Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakon Yanayi, wallafar Hadiza Di Auta. Bayan sun kare tattaunawar ne, Dadi yayi sallama da shi ya koma cikin gida. Doctor yana ƙure manejin kallon sa gare ta ya ce, "My fiancé, saboda ba kya son auren nawa kike kuka?" Tana yar dariyar yaƙe ta ce, "Ba na son a katse min karatuna ne shi yasa." Doctor ya miƙe sannan ya ce, "Ni zan tafi. Gobe tun da sassafe zan kama hanyar Abuja. Amma dan Allah ki zo ki taya ni kwana ko da iya yau ne kawai." Munar daga zaunen ta ce, "Allah ya kiyaye, ka gaida gida." Doctor ganin bata yi niyyar raka shi ba yasa ya zo kusa da ita ya ɗan rankwafo ya sakar mata wani wawan kiss a goshi, ya riko hannunta ya ce, "Take care." Ta limshe idanta saboda saukar kiss ɗin ya saka ta jinta wani iri. Ta ɗago fuskar ta ta kalle shi ta ce, "Thanks." Sannan ya ciro kuɗi da za su kai 5,000 ya ajiye mata a jiki ya ce, "A yi haƙuri da ni, zumuɗin ganin ki ya ƙi bari na in tsaya in yi miki tsaraba." Ta yi ‘yar dariya ta ce, "Babu komai, na gode." Ta miƙe ta rako shi suka fito wajen motarsa suna ƙara yin sallama. Sannan ya tada motar suna yi wa juna bye bye har ya fice. Sannan ta sauke katuwar ajiyar zuciya tare da fizzar da wani iska mai zafi a bakinta ta ce, "Daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi, ai wallahi kayi kaɗan kayi nasara a kaina." Tana ƙare faɗin maganar ta ya fito idar da ke zaune a ƙofar ɗakinsa yana kallon ta. Aiko jikinsa yana rawa ya ƙaraso ya ce, "Ga na hajiya." Ta yi masa wani mugun kallo ta ce, "Ka shiga ɗakin can ka fito da kayan da ke ciki, ka je ka wanke su tas ka kawo min." Ya ce, "An gama, ranki ya daɗe." Sannan ya nufi ɗakin baƙin ya fito da kayan cike da murnar garin garar da zai kwasa. Sannan ta yi cikin gidan inda ta tarar da su Daɗi ba sa falon. Kai tsaye ta faɗa ɗakin ta, ta fara rage kayan jikinta ta shiga ban ɗaki domin ta watsa ruwa. Munawwara kam a ranar a can gidan suka yi ne. Da ma dare ya ce ta zo su tafi, lankwashewa ta yi ta ce da shi, "Don Allah ka bar ni wurin Ummi har in ji sauƙi." Ransa a ɓace ya ce, "Ai fatan da kin san bana iya komai dole ki ce haka." Ganin fassarar da ya yi mata ya sa ta yi saurin janye son zamanta a wurin Ummin, ta miƙe jikinta yana rawa saboda ganin yadda ransa ya ɓaci. Dan da ta san haka zai zarga a ransa da ma tun farko bata faɗa ba. Ummi kam cewa ta yi da ita dukkan abin da take so da sanar da ita. Kakale tana tsokanar su suka yi sallama da su suka fito daga gidan. Ko a cikin mota ma kasa yi mata magana yayi saboda jin haushin kansa da yake yi. A ransa ya ayyana dole ne ma ya tashi ya nemi lafiyarsa tunda har Munawwara ta fara gundura da halin da yake ciki. Ganin shirin yayi yawa ne ta ɗora hannunta akan nasu ta ce, "Mine, na fahimci ranka ya ɓaci da maganar da na yi. Dan Allah ka yi haƙuri. Ni ba manufata kenan ba, kai kanka ka san ba zan taɓa kawo wannan dalilin a raina ba." Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ba na fatan abin da zai sa in raba shimfiɗa ta da ke ko da ko na rana ɗaya ne. Kuma kin fi kowa sanin banda wannan jarabawar da ta faɗo min ko kwana biyu ba na iya yi ban kasance da ke ba. Da kin san irin tarin damuwar da ke raina game da hakan da baki furta cewa in barki a can ba. Ki yi haƙuri, insha Allah zan nemo magani sun dan zuciyata ba za ta iya jure wannan ƙalubalen ba gaskiya." Ya ƙare maganar cikin wata muryar tausayi. Munawwara ranta ya ƙara jagulewa ta ce, "Idan ta ni ce ko da za mu kai shekara a haka ba zan nuna gajiyawa ta ba. Dan ne kai nake so ba wani abu naka ba. Sannan idan muka yi duba da wannan cikin da Allah ya ba mu, ko shi kaɗai ya isa ya wanke mana damuwar da muke ciki. Dan Allah ka daina saka irin waɗannan zargin a ranka please my man. Dan bana ƙaunar ganin ɓacin ranka komai ƙanƙantarsa. Wannan maganar ma da na yi tunda har ka hango ta a matsayin laifi, dan Allah ka yi haƙuri ba zan sake ba kaji." Basarake ya ƙara damƙe hannunta ya ce, "Ke tawa ce ni ni kaɗai. Bana fatan abin da zai raba ni da ke ko da na rabin lokaci ne." Tana yar dariya ta ce, "Na gode my husband," tare da kaiwa hannunsa da ke cikin nata wani katon kiss. Daga nan suka ci gaba da hirar su har suka je gida. Aiko tun a daren ya fara process ɗin nemar wa kansa magani. Ko da safiya ta waye tun da sassafe ya fice gidan ya nufi wajen wani ƙwararren doctor mai suna Dr. Bulus, inda ya yi iya gwaje-gwajensa amma bai gano matsalar komai ba. Hasali ma shi lafiya kalau ya hango, babu wata matsala a tattare da shi. Cike da mamaki basarake ya baro wurinsa ya yi gida. Bai ɓoye wa Munawwara ba, ya sanar da ita komai. Cike da jin daɗi suka haɗu suna ta murna, wanda daga nan ne ma ya ƙara gwada sa'arsa. Sai dai kash, har ma jiya ta fi yau. Cike da damuwa ya yi wannan yinin. Munawwara sai kwantar masa da hankali take yi, amma ina, domin kuwa shigewa ya ɗakinsa yana ta kuka kamar wani ƙaramin yaro. Ita ma ganin damuwar da ya shiga ne ya sa ta shige nata ɗakin tana kai wa Allah kukanta akan ya yaye musu wannan matsala da ta kunno musu kai, ko don tattalin ɗan tayin cikinta da Allah ya bata. Bayan kwanaki 3 wasa-wasa damuwa ta yi masa yawa, duk da nusar da Shi ɗin da Munawwara take yi akan ya bar wa Allah komai, su rungumi kaddarar su, amma ina, kullum abu sai gaba yake yi, wanda har ya kai ga kwanciya ciwo a sanadin damuwar. Munawwara damuwa 10 da 20, ga renon cikin da take yi, ga tattalin lafiyar mijinta wanda ya rikice mata baki ɗaya, ta rasa gano kansa. A gefe ɗaya kuma tana kewar Kaduna da mominta, tana ɗokin ganinta ko da za ta raba a jikinta ta ji sanyi, amma ganin halin da yake ciki yasa ta bar abin a ranta don kuma kada ya ƙara zargin wani abu daban. A rana ta huɗu ne da zuwansa asibiti ya ƙara fita zuwa wajen wani likitan. Munawwara ta sauko falon ƙasa ta zauna tana kallon yadda 'yan matan ma'aikatan ke ta kaiwa da komowa, inda suna hango ta kowace ta zo da rawar jiki tana kai gaisuwarta. Ɗaya daga cikinsu ta je ta kawo mata abin da ta san tana sha tun bayan samun cikinta. Munawwara ta karɓa, sanin ta ba su umarnin su tafi su ci gaba da ayyukansu. Duk suka miƙe, kowace ta koma kan aikinta. Ta fara kurɓar lemon da aka kawo mata a hankali har ta fara jin bacci. Aiko ta langwaɓe a wurin tana ta sharar bacci abinta. Sai ga wannan wadda kawo mata lemon ta zo cikin rawar jiki ta riƙe ta suka haye sama. Kai tsaye ɗakinta ta kai ta, sanin ta fito ta yi ɗakin basarake. Jikinta yana rawa ta fidda wasu takardu ta saka a wata durowa. Sanin ta fito ta koma wurin Munawwara ta zare zoben da ke hannunta. Jikinta yana kyarma ta fiddo wayarta da ke makale a jikinta ta fara ɗaukar zoben hoto ta ko'ina. Sanin ta maida mata zoben tare da ƙara makale wayarta a jiki, ta gyara mata kwanciya, ta fito ta janyo mata ƙofa. Zuciyarta cike da jin daɗin cin nasara ga aikinta. Munawwara tana barcinta har basarake ya dawo. Ganin bai ganta a falo ba yasa ya shigo ɗakinta. Ganin da yayi tana barcinta yasa wani tausayinta ya kama shi, saboda ko yanzu binciken da aka yi masa an gano lafiyarsa kalau, amma shi ya san ba lafiyar, sai dai Allah bai ba su ikon gano matsalar ba ne. Ya zo bakin gadon ya durƙusa, hawaye na zuba akan fuskarsa. Ya ɗaga rigar jikinta ya shafo lafiyayyen cikinta, sannan ya kai bakinsa ya yi wa fatar cikin nata kisar sau biyu, wanda jin hakan ya sa ta yi saurin buɗe idonta. Ganinsa ya sa ta yunƙura ta tashi zaune, hannunsa cikin nata ta ce, "Har ka dawo?" Ta ɗan yamutsa fuska ta kalli agogo, da sauri ta zaro ido ta ce, "Na shige su, ashe nar da ina baccin, kai gaskiya na sha bacci, sanda dawowa." Basarake kallonta kawai yake yi saboda har lokacin zuciyarsa cike take da tsananin tausayinta. Ya saka hannu ya shafo fuskar ta ya ce, "Sleeping Beauty." Ta yi ‘yar dariya ta miƙe tsaye ta ce, "Bari in yi sallah, yau bacci ya mamaye ni, ko girki ban yi maka ba." Ya bi ta da kallo har ta shige ban ɗaki, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya zauna a gefen gadon tare da yin tagumi yana nazarin neman mafita. Dan zuciyarsa ta wasafo masa kawai ya fita waje a duba shi, gashi kuma sai dai baya son wani ya san wannan matsalar, haka ma baya son rabuwa da ita, ya zama dole su tafi tare, don haka zai san dabarar da zai yi wasu Ummi akan tafiyar. Har ta fito bai ma san ta fito ba saboda yayi zurfi a tunaninsa. Aiko ta yarfa masa ruwan hannunta ya dawo firgigit, ganin hararar take yi masa yasa yayi gajeruwar dariya, sannan ya miƙe ya fice. Ta bi bayansa da kallo cike da tsananin ƙaunarsa wadda a kullum take ƙara ninkuwa a zuciyarta. Sannan ita ma ta yi dariyar ta fara tada sallar. A gurguje ta yi addu'a ta fito da nufin ta ɗora masa girkin da zai ci ko da ba mai nauyi ba ne. Aiko fitowar ta ke da wuya ta fara jin ƙamshi yana tashi a kicin. Cike da mamaki ta nufi kicin ɗin ta gan shi daga shi sai vest da trouser yana faman aikin girki. Yayi gumi kasharban. Wata dariya ce ta zo mata, ta yi saurin zuwa ta karɓi aikin tana yi masa dariya. Tare suka ƙare abincin suka zauna tsakiyar falon tana yi masa hira yana cin abincin. Dan ita ba ta jin son cin abincin ma. Dan malele da manja ta yi tana jiran ya huce ta ci abinta. Haka suka cinye lokacin suna ta hirarsa mai cike da barkwanci da tsokanar juna. Ganin yadda ya saki jiki ya rage damuwarsa ya sa ta yi masa zancen zuwan ta Kaduna wurin ganin su Ummi. Bai yi musu ba, sai dai ya ce ta jira sai ta samu ƙarfin jiki sannan, dan baya son ya tafi da ita a yanda take, dan duk ta rame saboda yawan amai da take yi. Duk da bata ji daɗin hakan ba, amma ko a fuska bata nuna masa ba dan bata son ɓacin ransa ko kaɗan. Munara kam ita kaɗai a ɗakin ta sai juya zancen doctor take yi a ranta saboda ganin yadda gabaki ɗaya ya susuce a kanta, musamman nacinsa da ya ta yi a kan ta zo ta taya shi kwana a masaukinsa. Abu ɗaya ne yasa ba za ta ci mutuncinsa ba, don kawai taimakon da take so ya yi mata. Da babu abin da zai hana ta yi masa mummunan rashin mutunci. A yan kwanakin nan gaba ɗaya ta daina shiga shirgin Bili don ko abinci cikin 50,000 ɗin da doctor ya bata take hidimarta, saboda yanzu kam daɗi baya ta tata sai ta amaryar gwal ɗinsa yake yi. A gefe ɗaya ma ita kanta Bili ta daina kula Munara saboda aikin da ta sa a yi mata a kanta mai zafi ne, shi yasa ta yi banza da ita, sai dai ta matsu sosai akan a kammala ya zo hannunta. Aiko sai gashi Zubi ta zo cike da farin ciki. Bili ta tare ta suka haye sama rungume da juna. Kasancewar yamma ne, Munara tana gida kuma ta ji shewar su har ta so ta banzatar da sha'aninsu, sai wata zuciya ta ce da ita da fito ta ga wainar da suke toyawa. Fitar da ke da wuya ta gansa makale da juna sun nufi ɗakin Bili. Ta koma ɗakin ta ta ɗauko wayarta da nufin ta na sanye musu hoto da bidiyon da za ta nuna wa daɗi ko da zai yarda zancen da za ta faɗa masa. Aiko da sanda ta bi bayan su inda ta tsaya a bakin ƙofar ɗakin ta Tana sauraron dukkan abin da suke faɗa. Cike da zumuɗi Bili ta ce, "Yare 'yar gari, da fatan dai an kammala, don wallahi na matsi na ci uwar wannan yarinyar." Zubi tana wata dariyar shakiyanci ta ce, "Ai kuma yanzu komai ya zo ƙarshe, domin kuwa malam ya sanar da ni shirin da ya yi mata ba na wasa ba ne. Ki yi dukkan yadda za ki yi ki saka mata shi a cikin abinci ta ci, da ta ci shi kenan aikin gama ya riga da ya gama. Ba ita ba, ko uwarta sai yanda kika yi da ita, don ko wanka idan baki ce ta yi ba, to fa ba za ta yi shi ba. Saboda haka dabara tana gare ki, ko da bala'i ki bata ta ci don ubanta maga ƙarshen kangara." Munar da ke laɓe dafa da ƙirji saboda yadda zuciyarta take harbawa da sauri da sauri. Da sassarfa ta sauko ƙasa ta yi hanyar waje, ta tsaya a harabar gidan tana sakawa da kwancewa tare da neman hanyar da za ta tseratar da kanta daga wannan bakin tarkon da Bili ke son jefa ta a ciki. Jikinta yana rawa ta kira doctor, tana jin ya ɗauka ta yi saurin faɗin, "Don Allah ka zo ka tafi da ni Abuja, akwai buƙatar in je cikin gaggawa please." Daga can ɓangaren sa ya ji wani irin sanyin daɗi ya ziyarce shi, cike da farin ciki ya ce, "Yaushe kike so in zo?" Bakinta yana rawa ta ce, "Gobe goben nan, dan ma ni inda zan samu yau ɗin nan in bar garin nan." Cike da tsananin jin daɗi doctor ya ce, "Okay, to ki ce kawai in kamo hanya ta kawai in zo." Cikin tsananin ruɗi ta ce, "Eh, dan Allah ka zo, amma idan ka ga da takura ka bar shi kawai sai goben, babu damuwa." Yana yar dariyar cin nasara ya ce, "Kar ki damu, insha Allahu gobe ƙarfe 10 a Kaduna za ta yi min." Munara ta ji daɗi sosai ta ce, "Yauwa, dan Allah ka zo ɗin, kar ka saba alƙawari." Yayi yar dariya ya ce, "Ki sha kurumin ki kin ji, aikin fi ƙarfin komai a wurina, ki jira ni kawai." Sannan hankalinta ya kwanta, amma ta kasa komawa cikin gidan saboda ji take yi kamar idan ta shiga Bili za ta yi nasara a kanta. Shi ko Ila mai gadi sai satar kallonta yake yi, yana kissima abubuwa da dama a cikin ransa. Don Allah Allah yake yi a bashi kuɗinsa ya garzaya neman nasara a kanta a wajen bokansa. Tana nan zaune harabar gidan tana chatting da Nusi, tana bata labarin abin da ta ji ne, sai ga motar daɗi ta kunno kai. Sai sauran kai kallonta gare shi, ta mayar da kanta ta ci gaba da chatting ɗinta har sai da ta ga ya ajiye motar ya fito, sannan ta miƙe fuska cike da tsananin ɓacin rai ta nufe shi. Shi ma ganin ta nufo shi ya tsuke tasa fuskar, don ya san ba a raba ɗaya biyu akan cewa ƙarar bilansa za ta kawo masa. Aiko sai gashi tana zuwa, ko sanda zuwa bata yi masa ba ta ce, "Daɗi, matarka bata da imani, muguwa ce, har bokaye take bi akan ta mallake mu ni da kai, kai gaggawar rabuwa da ita wallahi tun kafin ta kashe mu, dan ko kaɗan ba ta da ɗigon imani a ranta daɗi. Bila azzalama ce, komai za ta iya aikatawa akan cikar burinta." Karab ta ji saukar wani bala'ayyen mari akan fuskarta, cike da mamaki ta ce, "Yanzu daɗi akan waccan jakar zaka ɗaga hannu kamare ni?" Cike da fushi daɗin ya buɗe bayan motarsa ya ɗauko belt, bakinsa yana kumfa ya ce, "Au, mamaki ma kike yi? To bari ki ga inda keki sai ki ji daɗin yin mamakin da tushe." Aiko yayi ta jibgarta da belt ɗin nan tana tsalle tana kururuwar neman agaji. Aiko shi kam kamar wanda baya cikin hayyacinsa haka ya saki kwanji yayi ta dukanta. Ganin dukan yayi yawa ne yasa Ila ya taso ya rungume ta a jikinsa yayi mata rumfa. Daɗi sai laftarsu yake yi. Bili da Zubi da ke tsaye suna kallo, ganin kamar daɗi ya zauce ne yasa suka zo suka fara bashi haƙuri. Bili ta riƙe bulala tare da janyo hannunsa suka shige cikin gidan. Sai balbalin bala'i yake yi, yana ta jifan Munara da miyagun kalamai. Bili sai tausarsa take yi yana ta hauka. Ila ko duk da an bar dukan Munara bai janye jikinsa daga wawuyar rungumar da ya yi mata ba, sai ya bige da lallashinta a fakaice. Zubi da ke tsaye tana kallon ta ce, "To dan akuya, sake ta haka nan mana, lallashin ya isa haka, in dai ba cinye ta kake so ka yi daga tsayen ba." Sai sannan ne hankalin Munara ya dawo jikinta, ta yi saurin ture shi tare da fella masa wani wawan marin huce haushi ta ce, "Bakin munafiki kawai, uban wa ya ce ka taɓa ni?" Cike da fitsara Ila ya ce, "Gani na yi ubanki yana so ya kashe ki, shi yasa na taimake ki, amma tunda har baki gode ba, ki je Allah ya isa na da dukan da na sha a kanki." Yana ƙare faɗin maganar ya wuce. Zubi ko sai kallon su take yi tana dariyar mugunta ta ce, "Bebin daɗi, gaskiya kin da ku sosai, ki kiyaye dukkan abin da kika san sukar Bili ne a wurinsa, dan idansa yanzu a rufe yake ruf, baya ganin kowa face ita, dan ko uwarsa ta zagi Bili ba za ta ci bulus ba, ballantana ke diyarsa, dan haka ki koyi wa Bili biyayya ko da za ki ji daɗin zaman gidan nan." Munara ta maka mata katuwar hara ta ce, "Allah ya tsine wa uban da ya haife ku duka, daga ke har ita katuwar yar iskar, miyagun shegu kawai, ɗaya babban albarka, Allah ya wulaƙanta ku ya ɗaiɗaita rayuwarku. In dai har sai na yi wa wulakantattun karuwai irin ku biyayya zan zauna a gidan ubana, to sai dai in bar shi ko har abada. Kuma ki sanar da ita wallahi sai na ɗauki fansa na akan ta ko ba yau ba. Dadi kuma na bar mata shi, idan ma tana so zan kawo mata wukar da za ta kashe shi, amma ta yi tsumayin zuwa ranar da Zan waiko kanta. Tana ƙare faɗin maganar ta cikin gidan kamar wata zakanya. Ta shiga ɗakinta, ta yi ta jido kayanta tana lodawa a jaka. Sai ta ɗauki dukkan abin da take buƙata, sannan ta janyo jakunkunan ta fito. Ganin Dadi a falo ya sa ta yi turus. Yana ganin ta ya saurin zuwa wurin ta cikin ruɗewa ya ce, "Ina zaki je kuma?" Ta yi banza da shi tana ƙoƙarin zagaye shi ta wuce. Ya katsa mata katuwar tsawa, ya sauke mata wani bahagon mari, ya karɓe jakar ya maida mata ɗaki. Ita ma ya tura ta ɗakin ya rufe da makulli, sai huci yake yi. Ya nufi wurin Ila yana yi masa gargaɗin kada ya kuskura ya barta ta fito ko da bai sani ba. Munara ko sai kukan takaici take yi tare cin alwashin sai ta bar gidan nan gobe ko ta halin kaka. Biluko abin nema ya samu, jikinta yana rawa, ta je ta dafo wa Munara indomi mai cike da barbaɗan maganinta, ta baiwa Dadi ta ce da shi ya kai wa Munara. Cike da tausayinta da take nuna masa ta ce, "Don Allah Alhaji na, ka tabbatar ta ci abincin nan, don ina lura da ita tsawon kwanakin nan duk ba wani abincin kirki take ci ba a gidan nan." Dadi cikin tsananin jin daɗin ganin Bili ta damu da bebinsa ya karɓi abincin ya nufi ɗakinta, inda ya zira ki ya buɗe ɗakin cike da fara'arsa, ya ajiye abincin yana bata haƙuri akan dukan da ya yi mata, sannan ya bata umarnin cin abincin. Ita ko saboda ta sa a ranta ko zai kashe ta ba za ta ci abincin ba, ta kafe ta ƙi cin abincin. Bili ta zo tana ƙara lallashinta tare da bata baki akan ta yi ƙoƙari ta ci abincin nan ko da kaɗan ne. Munara ko ta fitittike akan ba za ta ci ba, ƙarshe ma shigewa ban ɗaki ta yi, ta datse ƙofar ta bar sa a nan zaune sake da baki. Aiko cikin jin haushi Bili ta fashe da kukan ƙarya. Dadi ya rikice sai haƙuri yake bata tare da yi mata alwashin ba zai bar ɗakin nan ba har sai ya ga ta ci abincin. Munara ko sai kallon tagar toilet ɗinsu take yi tana tunanin hanyar matsera. Duk iya bugun toilet ɗin da yake yi akan ta buɗe amma ta ƙi buɗewa. Dole ya haƙura cike da tsananin fushi ya fita ya ƙara rufe ƙofar. Yana ta tunanin ta wacce hanya zai ladabtar da ita har ya samu ta dinga girmama Bilinsa. Munara kam tana jin fitarsa ta fito ta ɗauki abincin ta buɗe windon ɗakin su ta jefar da plate ɗin duka, sannan ta kwanta zuciyarta cike da baƙin ciki. Duk da baccin rabi da rabi ne don ko ta ci alwashin dole ne ma ta bar gidan nan. Aiko asubar fari ta yi dabarar cire glass ɗin windon nasu, ta fara jefa 'yar ƙaramar jakar ta zuba 'yan abin buƙatar ta na dole, sannan ita ma ta kurkurɗa da ƙyar da bala'i ta samu ta fita ta bayan ɗakunan su. Sadaf sadaf ta kawo bakin gate ɗin ta zare katuwar sakatar ƙofar gate ɗin ta fice. Kasancewar lokacin duhu ne dulum, babu wani abin hawa da ke yawo a lokacin. Da kafa ta taka har ta yi nisa sosai da unguwar, sannan ta samu abin hawa ta nufi gidan su Nusi. Kasancewar baban Nusi ya buɗe gidan ya tafi masallaci, ta samu damar shigewa gidan su inda kai tsaye ɗakin Nusi ta nufa. Ganin tana ta baccin ta hankali kwance ya sa ta maka mata duka a baya. A razana ta farka saboda tsammaninta babanta ne ya sake dawowa tada ta sallar asuba. Ganin Munara ya sa ta yi saurin mutsutsuke ido cikin fargaba ta ce, "Munara, lafiya na ganki yanzu a gidanmu?" Munara ta miƙe ta nufi ban ɗakin Nusi ta yi wanka, sannan ta yi alwala. Ko da ta fito Nusi tana sallah, saboda jin da ta yi Munara tana wanka ne, hakan ya sa ta yi toilet ɗin tsakar gida ta je ta yi alwalarta. A gurguje Munara ta yi sallah, sannan ta saka wasu kaya. Cikin rawar jiki ta ce da Nusi, "Idan an zo nema na ki ce baki ganni ba kuma baki san inda na je ba, saboda Bili so take yi ta kashe ni da raina. Abuja zan je in jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, don haka kada ki sanar da kowa inda na je, babu ruwanki." Nusi cike da tashin hankali ta ce, "Ke da wa za ki je?" Munara ta ce, "Ni da Dr. Hafiz, shine zai zo ya ɗauke ni mu je tare." Tana ƙare maganar ta yafa gyalanta tare da rataye jakarta ta ce, "Zo ki raka ni." Nusi ta miƙe ta zumbala hijabinta suka fito gidan. Aiko suka ci karo da baban Nusi. Cike da faɗuwar gaba ta ce, "Raka ta zan yi baba ta hau abin hawa." Baban Nusi ya kalli Munara ya ce, "Wai ke dan ubanki ban raba ki da 'yata bane? Idan na sake ganin ƙafarki a gidan nan wallahi sai na ci ubanki. Wuce ki bani guri munafuka, ku ne kuke ƙara lalata min yarinya." Munara ta wuce sumi sumi sannan ta waigo ta ce, "Ka tambayi 'yar taka, ai ita ma ta san na fita nutsuwa, dan ni ban taɓa bin maza ba. Ita ko ciki nawa aka zubar mata a gaban idona, ni ko duk lalacewa ta ban taɓa kusantar zina ba, ballantana har in yi ciki a zubar." Tana ƙare faɗin maganar ta gyara zaman jakarta ta fice daga lungun, zuciyarta cike da ƙuna tare da ƙara tsinewa Bili da ta janyo mata har a yi mata gori akan gida. Kai tsaye ta tari Napep ta nufi wani waje ta tsaya tana jiran kiran doctor. Aikotar da rabi tsaf ta ji kiransa yana sanar da ita ya ƙaraso. Ta yi masa kwatancen inda take, ya ɗauke ta suka kama hanyar barin Kaduna zuwa Abuja. Dadi kam tun ƙarfe 7 ya nufi ɗakin Munara da nufinsa idan ya buɗe ta lallashe ta akan abin da ya yi mata. Ko da ya buɗe ɗakin ya ji gabansa ya faɗi saboda jakar da ya gani akan gadon, kaya duk A warwatse, jikinsa yana rawa, ya nufi ƙofar ban ɗaki ya fara kiranta amma ya ji shiru. Ya tura ƙofar ya ganta a buɗe, ya shiga ko ina yana zara idanuwa bai ganta ba. Cikin tashin hankali ya fito, ya zo ya fara duba durowoyinsu duka yana leƙawa amma bai ganta ba. Sai gashi da yin goho yana leƙen ƙarƙashin gado, waya zatansa ko ta ɓuya ne, nan ma wayan. Cikin tsananin tashin hankali ya fara kiran Bili, sai ga ta ta ƙaraso da gudunta, don dama tana kicin tana ƙoƙarin haɗawa Munara breakfast ɗin tare da barbaɗan magani. Ita ma ta zara ido ganin yadda ɗakin yake, cikin ruɗewa ta ce, "Na shige su Alhaji na, ina Munara?" Cikin wata tsananin faɗuwar gaba ya ce, "Aljanu sun ɗauke baby." Bili ta zaro ido ita ma cike da tsananin tashin hankali ta ce, "Dama tana da aljanu ne?" Dadi ya zauna babu shiri, cikin muryar kuka ya ce, "To in ba su ba, wane ne zai fitar da ita daga cikin ɗakin da ke rufe, kuma key yana hannuna?" Bili ta ware idonta zuwa windon, cikin rawar baki ta ce, "Wallahi ta ƙofar nan ta dira, duba ka gani, gashi duk ta ciccire glasses ɗin." Cikin sauri Dadi ya kai kallonsa ga tagar, zuciyarsa sai harbawa take yi. Cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Bari in je wajen Ilo ko ya ga fitarta." Ya fice da sauri. Bili ta rungume hannu baya tana huci ta ce, "Ni wannan yarinya za ta yi wa iskanci, wato dai asara take so ta jaza min kenan ko? Ai wallahi ko akan ubanta zan fanshi, don ko kwandala ta ba za ta yi ciwon kai ba." Dadi a firgice ya fara kwallawa Ila kira cikin hargowa. Ila ya karaso da gudunsa ya ce, "Gani yallaɓai." Dadi kafin ya ce masa komai sai da ya fara watsa masa marika a haukace, sannan ya fara tambayarsa ya aka ya bar Munara ta fita. Ila ya ruɗe jin Munara ba ta gida, ya fara rantsa-rantsan shi ma bai san ta fita ba, amma tabbas ko da ya tashi ya ga ƙofar gidan a buɗe. Aiko tashin hankalin Dadi ya ƙaru, cikin hargagen bala'i ya ce da shi duk inda zai je ya kawo masa bebinsa to ya je ya dawo da ita, idan ba haka ba wallahi gidan yari zai ƙare sauran rayuwarsa. Ila jiki yana rawa ya fice, bai zame ko ina ba sai wurin bokansa. Akan yana so a rufe masa bakin Dadi ya bar shi zama a gidansa dole, dan tunda ya ci alwashi akan Munara bai samu ba, to dole ne ya fanshi akan Bili matar gidan. Dadi kam da jallabiyar da ke jikinsa ya fada mota a guje ya fito zuwa gidan Alhaji Baba, dan a zatansa ko gidan ta je wurin mominta, tunda yana da labarin tana gidan ta ki zuwa gidan yayanta da ke rikonta don mutuwar zuciya. Ya ajiye motarsa a ƙofar gidan ya shige har ƙofar storeroom ɗin Alhaji Baba ya fara rabka sallama. Alhaji ya fito cike da mamakin ganinsa a gidan tun da sassafe. Dadi bai tsaya wani gaida shi ba ya ce, "Baby nake nema, ko ta zo gidan nan?" Alhaji Baba ya kalle shi shekeke ya ce, "Ko baby ya ce ita to ba mu ganta ba, don haka kada ka sake zuwa gidana neman wannan sangantacciyar 'yar taka, don ko kaɗan ba da mahallin zamanta a gidan nan." Ran Dadi ya ƙara ɓaci ba tare da ya ce da shi komai ba, ya juya ya fice daga gidan. Alhaji ya bi shi da kallon takaici sannan ya ce, "Kaɗan ka fara gani ma, tunda ka ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to kai taka ko zafi ba za ta yi ba. Allah ya shirye ka idan kana da rabon shirya." Sannan ya juya abinsa ya shige gida. Dadi kam cikin ruɗu ya shiga mota ya fara zagayen gidajen yan uwa har ya gaji bai ganta ba. Sai can ya tuno da Nusi, kasancewar ya san gidansu ya nufi gidan. Kai tsaye cike da masifa, ko da ya je ya tarar da babanta a ƙofar gida ba tare da komai ba ya fito ya ce da shi, "Ina yarka take? Ta fito min da yata don ta san duk inda ta je." Baban Nusi ya yi masa kallon reni ya ce, "Ai ni yata ba gantalalliya ba ce, shi yasa da ta zo gidan nan na kora ta, dan ni samsam ba na son hulɗar da suke yi, dan na fahimci ita ce ke ƙara rikice min yarinya." Cike da wani tashin hankali Dadi ya ce, "Au, ta ma zo gidan nan kenan ka kore ta?" Baban Nusi kasancewarsa mafaɗaci shi ma ya ce, "Kuɗinka nawa ne ka sa min lokacin da zan gina gidan nan da zaka ce ba zan kore ta ba?" Dadi ya bi shi da kallon sai ka ci ubanka. Ya shige motarsa ya bar ƙofar gidan a guje, inda ya bar baban Nusi sai zuba ruwan bala'i yake yi. Aiko bai zame ko ina ba sai police station, ya ɗauko masa motar 'yan sanda. Kai tsaye suka nufi gidan su Nusi. Ganin baya ƙofar gidan ne aka fara maka sallama. Wani ƙarin Nusi ya dawo daga inda aka aike shi, ganin 'yan sanda a ƙofar gidan ya shige da gudunsa a firgice, ya sanar da mamansa ga 'yan sanda nan a ƙofar gidansu. Baban Nusi yana ji hanjin cikinsa suka juya, a firgice ya fito. Nusi ma cikin barci ta ji abin da aka faɗa ta fito daga ɗakin a bala'i ta yi ƙofar gida. Ko da ta je, wani ɗan sanda yana riƙe da mahaifinta za su saka shi a motarsu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood